Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci mukan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ba al'ajabi, ban tausayi da ban al'ajabi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum mai suna To Malam Sha'ibu, ina kwana?
Shaibu Abdullahi. Malama Zainab, an tashi lafiya?
Lafiya lau, ko da yake dai ba a ce an sha shayi ba saboda zafi, ko da yake na san ba ku rabu da To masha Allah.
shi. Muna sha, mun sha shayi. Ba dare ba rana ai.
Gaskiya ne. To kafin mu tsunduma tsundum, bar mu amsa wannan saƙon.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu, a yau za mu duba ne a siyasar mu na wannan yankin, musamman arewa maso yamma, a inda A inda a makon da ya ƙarshen makon da ya gabata kenan masu ruwa da tsaki sun yi taron ganin cewa ba a yi musu adalci, musamman a yankunan su, a tsarin mulki da ake ciki a wannan ƙasa.
North West kenan.
To ya kake ganin wannan tattaunawa nasu?
Malama Zainab, a hutun ƙarshen makon da ya gabata a jihar Kaduna, wato 'ya'yan jam'iyyar, taron masu ruwa da tsaki aka ne 'ya'yan jam'iyyar APC na shirin arewa maso yamma, wato North West kenan. Jihohin da suka haɗa da Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Kano da kuma jihar Jigawa. Idan ana maganan taron masu ruwa da tsaki, dukkan wani ɗa na jam'iyyar APC da ya haɗa da tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon ɗan majalisar dattijai da wakilai da majalisar dokokin jiha da masu ci a yanzu da masu riƙe da madafun iko da masu political appointment, wato wanda aka naɗa aka ba su mukamai a gwamnatoci duka, tun daga matakin tarayya har zuwa matakin ƙananan hukumomi ne suka zo suka halarci wannan taron. Kuma abin da ya ƙara ba da mamaki, har da tsofaffin gwamnoni na jihohin waɗanda ma ba su daɗe a jam'iyyar ba, wanda gabaki ɗaya bana tunanin a cikinsu akwai wanda aka yi zaɓen shekarar 2023 da shi a ciki. Yanzu kin ga kamar Muktar Ramalan Yero na jihar Kaduna, ina ganin bana tunanin ya kai wata, ya cika wata 4 cif cif da tsallakowa zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar mai adawa. Yana daga cikin wanda ya halarci taron. Akwai Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina, akwai ministoci da suka haɗa da Atiku Bagudu da wannan mai gidan ruwa Tanimu Gwarzo na Kano da kuma Balaraba Abbas ne, ministan na jihar Kaduna, wanda ya karɓi kujerar da aka so a ba gwamnan jihar Kaduna ma Nasiru El-Rufai. Suna daga cikin wanda suka halarci taron, kuma taro ne wanda aka yi shi a Yar'adua Hall da ke jihar Kaduna. Wannan wani mataki ne suka ɗauka, kuma daga ciki har da kakakin majalisar wakilan tarayya Abbas Tajuddin, wanda shi ma in kika duba ɗan Zaria ne da ke jihar Kaduna. Dukkan waɗannan sun zo ne a zo a baje a faifai kamar yadda suka ce. Kuma mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, ya yi maganganu sosai da dukkan wasu abubuwa da ya kamata a ce sun zama alkhairi a wannan yanki, da ƙalubalen da ake fuskanta, da kuma hanyoyin da za a bi a tufke shawarwari da za a iya kawo ci gaba, matsalolin da suke da shi. Kuma sa'annan kuma sun tattauna batutuwan siyasa. Yanzu za a kafa wasu kwamitoci na rarrashi da na tuntuɓa da dukkan ƙoƙarin da za a na ganin cewa wannan yanki na North West da jihohinsu sun samu abin da ake so a ɓangaren roman demokuraɗiyya, da dukkan matsalar tsaro da suke fama da shi, da kuma talauci, da hanyoyin samar da ayyukan yi ga matasa, da dukkan wasu nau'in da ya kamata a kawo da za a ciyar da yankunan gaba. Kuma Abbas Tajuddin a jawabinsa ya ce dole yankunan da ake fama da matsalar tsaro, dole za a samar da hanyoyin da za a maganin talauci, samar da hanyoyin fito ga mutanenmu na karkara da sauransu. A kunne na yake magana akan ba maganan gwamnonin yankin nan su zo su matsa akan 'yan sandan jihohi ba. Menene hujja da suke da ita ƙasa? Menene waɗannan alƙaluma za ka waɗannan rahotanni suke da su waɗanda za su iya juya akalar jagorori da suke ganin hakan bai kamata ba, ko wanda suke ganin ba a zo gurin ba, na ganin cewa sun convincing ɗinsu An zo an kafa wannan 'yan sandan jihohi na farko kenan. Na biyu kuma ya yi magana akan ƙudurin da Honorable Kawu Sumaila, sanata daga jihar Kano, ya shigar akan baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kai. Suna daga cikin manyan maganganu da Abbas Tajuddin ya magana. Kuma zai ce na jagora, waɗannan suna daga cikin abubuwan da su gwamnonin da suka kira wannan taron ya kamata a ja hankali a kai. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, yana daga cikin na gaba-gaba daga cikin gwamnonin yankin na wanda suka matsa akan a samar da 'yan sandan jihohi, wanda wasu suke ganin har yanzu ba a gama cimma yarjejeniya na mafi ƙarancin albashi ba. Har yanzu wasu gwamnonin ma da suka gama ana kama su da laifukan sun kasa biyan albashi da 'yan fansho da 'yan garatuti. To ina kuma a zo a ɗauki ma'aikaciya guda ɗaya cancar sabuwa kar a zo a ce za a samu mata da kundin tsarin mulki da ma'aikata da dukkan tsare-tsaren da ake bi na hanyoyin da ake cewa za a samar da ma'aikata. Sannan kuma wannan ƙoƙarin da suke na ganin cewa a samar da 'yan sandan jihohi ya zo daidai lokacin da har yanzu tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da ƙungiyoyin ƙwadago NLC da TUC har ba su cimma matsaya na akan mafi kankantan albashi ba. 30,000 ɗin da aka tsara tun da farko, har yanzu har zuwa yau wasu gwamnonin ma ba su yarda da wannan tsarin ba. Wani sabon rahoto da ya fito daga arewa maso gabar, daga jihar Borno, a cikin malaman makaranta akwai wanda ake biya 5,000. Duk da dai gwamnatin jihar ta yi kwaskwarima ta bakin kwamishinan ilimi, amma in babu rami mai kawo magana rami? Kuma da suka tashi defending, da suka tashi kare kansu, ba su faɗi wata magana hujja ba, cewa suka yi wai malaman ma ya kamata a ce sun kore su ne saboda ba su da nagarta, wai sai gwamna ya duba yiwuwar cewa kada a kore su a zo kaza kaza, bari a ba su kawai riƙa ba su na wura. Saboda in baka cancanta ba, irin wanda tsohon gwamnan jihar Kaduna ma Nasir a sallame ka, ɗebo wanda suka cancanta. Duk da dai ba a rasa yin kitso da kwarkwata irin wannan tsari, amma duk da haka wannan tsari ne mai kyau. To gwamnonin su fi mai da hankali akan 'yan sandan jihohi, ko mafi yawa wanda suke suka wannan lamari suna ganin cewa yanzu haka ma 'yan sandan da suke ɓangaren tarayya har yanzu ana amfani da su wajen cakuɗe yanar da ciki na ɓangaren kuɗaɗe da kuma zaɓe, ɓangaren siyasa da sauransu. To dukkan irin wannan abubuwa suna ɗaya ga cikin abin da ake kallo. Sai kuma maganan baiwa abin nan ƙananan hukumomi yancin cin gashin kai. Wannan tsari ne wanda ba tun yau ba ne. Tsohon shugaban ƙasa, gwamnatin da shi da ta gabata, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an yi ta faɗi tashi da dukkan jagorori na ganin cewa an tabbatar an yi single treasury account ɗin nan da ake faɗi da Hausa. Bai yi ba, kuma yanzu an dawo da shi, Kawu Sumaila ya dawo da shi, kuma yana so shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya wasa a kan wannan abin. In ya ga za a mai wasa da gwamnati, zai iya ɗaukan dukkan matakin da ya kamata. Saboda haka ni ina ganin wannan tsari ne mai kyau wanda Abbas Tajuddin ya zo da shi. A tsaya su gwamnonin su ma kansu faɗa. In dai da gaske suke suna so su kawo ci gaba, to a kawo dukkan wasu tsare-tsare na a faɗi gaskiya, a yanke duk abin da ake buƙata na ganin cewa an samar da ci gaba, an samar da ingantaccen tsaro, an fito da mutane daga talauci, mutanenmu na karkara an samu musu hanyoyin da za su yi noma, an samar da hanyar taƙaita tsallako mutanen da suke karkara suke shigowa birane da neman aikin yi, wanda haka yake ƙara cunkoso, yake ƙara zafafar matsalolin tattalin arziki da ake fama da su a faɗin ƙasar nan. Malama Zainab, ina ganin wannan taron da suka yi kuma ya tattauna ɓangaren siyasa sosai. Wannan daga cikin nasarar da aka samu, an yaba ma gwamnan jihar Katsina sosai, ganin duk raɗa, ganin cewa ya jawo tsohon gwamnan jihar Barista Ibrahim Shehu Shema, wanda ya shekara 8 a jam'iyyar PDP, ya dawo jam'iyyar APC mai mulki, wanda ana ganin haka ma yana ɗaya daga cikin ci gaban da aka samu. Kuma an yi ƙorafe-ƙorafe musamman ganin cewar an yi wasa sosai da 'ya'yan jam'iyyar APC wanda suka yi wahala da ita aka zo matakin da ake. Sa'annan kuma wa'innan jihohin da suke ƙarƙashin arewa, kamar yadda lissafa tun da farko, suna daga cikin jihohin da suke fuskantar manya-manyan matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan. Idan kika cire Neja, kika cire kuma jihar Borno, kamar yadda nake gaya miki tun da farko.
Wannan gaskiya ne. To kaga irin wannan abubuwan da suka kawo, wasu daman tun a farko suna kokawa kan wannan jami'an tsaro na jihohi. Yawanci za a yi amfani da su ne, 'yan siyasa za su yi amfani da su ne domin cimma gacinsu Na siyasansu.
na siyasa.
Duba da yanayin irin waɗanda ake tantancewa ko waɗanda ake kaiwa a kan su samu aikin. Za ga a yanzu haka idan kai baka san wani ɗan siyasa ba ko baka san wani ba, to aiki dai a ƙasar nan gaskiya yana da wuya. Sai an yi da gaske. Wasu kuma mafi yawan yanzu akasari in muka koma ɓangaren siyasa, waɗanda suka wahala a siyasa ba su suke cin moriyan ta ba. Sai waɗanda ba su ma san mene aka yi ba su za a ɗauko Sai ga su ne suke wannan, kai ko ka tashi a tutan babu. Kowane irin matsala yake kawo haka, wannan kuma Allahu a'lam. Saboda dama za ga wani shine ya zama gani kashenin wani. To amma daga ƙarshe wasu za su yi amfani da cewa babu ilimi. To idan babu ilimi, wani hanya za ka bi domin samar ma da wannan ba mutumin da ya wahala da kai domin ya nemi ilimi? To kafin dai mu ci gaba. To masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana, inda muke tattauna batun wannan zama duk da ana dab da shekara ɗaya akan karagar mulki, kuma masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC musamman na yankin Arewa maso yamma sun gudanar da taron su a nan garin Kaduna. Kafin nan bari mu ɗan amsa wannan saƙon.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu, kuma sannan maganar tsaro ɗin nan da ake magana a kai. Eh, 'yan sandan jihohin suna da amfani ta wani ɓarayin. In dai har ba za a yi amfani da su ta wancan hasashen da al'umma suke yi ba. Saboda waɗanda za a ɗauka ɗin kamar su ne suke rayuwa a cikin wurin. Ina kamar su sun san waɗanda suke da matsala a wurin, ko wani abu ya faru akwai waɗanda za ka ga ai za kamar irin waɗannan akan yi amfani da su da an ɗan yi wani hatsaniya za ka ji an faɗa, sai ka ji anguwan, sai ka ji an ce kai, wannan hatsaniyan irin na wane ne, ba makawa wane ne. Kaga daga nan wurin ƙila za a iya magance wasu matsalolin tsaron da yake addaban
Malama Zainab, ni a iya tunanina, in dai ni da shawara ta za a yi amfani har a goge Najeriya, ba za a yi 'yan sandan jihohi ba. Dalili za ki tambaye ni. Sanata Uba Sani shine gwamnan jihar Kaduna. Abbas Tajuddin shine kakakin majalisar wakilai na tarayya daga jihar Kaduna. Yusuf Ɗahiru Liman shine kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna.
Kaduna. Haka.
Zailani shine tsohon speaker. Dukkan in za a yi wannan, yaran su za su ɗibo. Gaba ɗaya. Duka list ɗin yaran su ne. Haka ne? To a matsayinka na ɗan sanda yau sai Uba Sani ko na kusa da shi ya laifi. Uba Sani shi ya rubuta sunanka, ka sani ya sani, shi ya baka fom ka rubuta aka aiki kai ka aikin ɗan sanda, ki ji tsoron Allah. Me za ka yi? Ɗan sandan nan zai tsakani da Allah?
Eh, to ai shi yasa ka ji daman tun farkon ce in dai ba za a yi amfani da su.
Ba zai ba. Me isa wa'innan na tarayyan da ake amfani da su ake da su ba su isa ba.
Duk da baka san mata inda ma suka shiga aikin
Ba su isa ba. Ba su isa ba, kuma rotating ake. Za a ɗaukar na Plateau a kawo shi Kaduna, za a ɗaukar na Maiduguri a kai shi Fatakwal, za a ɗaukar na Kano a kai shi Lagos. Da akwai irin wannan. Su a inganta aikinsu mana, kulaken nan da ake suke da su a ƙara musu yawan kulake, a ƙara musu kayan aiki su yi abin da ya kamata.
Kayan aiki.
Jiha ba za ta iya wannan aikin ba, gashi tana ta ɗaukan 'yan sa kai ɗin ba. Guda nawa gwamnan jihar Kaduna 7,000 ya ɗiba, suna ina? Yan Kastiliyan nan da ake ta kokowa da su, an kashe wannan, sun hau wannan da kokowa da har yanzu ma ba su tsaya su san aikin su ba, me suke.
Har yanzu.
Duk irin wannan abubuwan, Malama Zainab, mu gaya ma kanmu gaskiya, su tsaya a gama maga yanzu abin da ya kamata. In kana da matsala 10 a cikin 10 nan, har yanzu ka kasa magance guda uku daga ciki, kuma kana so a rakito maka biyar a ƙara maka su zama 15. Wannan su ne ga matsalar tsaro da gwamnonin nan suke fama da ita. Alƙaluman kuɗaɗen da aka kashe tiriliyan 19, Malama Zainab, aka kashe daga shekarar 2015 zuwa shekarar da ta gabata ta 2023. Dukkan tsakanin gwamnoni, gwamnatin tarayya, 'yan majalisu, hukumomin tsaro na haɗaka, dukka ba za ba wanda za ka ɗora ma laifin inda kuɗaɗen nan suke. Gwamnati dai ta ce ta fitar. In helicopter suka ce za a siyo, Buhari ya siyo jiragen nan. Gwamnatin nan ta samar da jiragen nan.
Komai an samu.
An ƙara yawan 'yan sojojin nan, an yi kaza, an yi kaza, bai hana sace-sacen mutane ba, bai hana kashe mutane ba, bai hana a zo a kashe matarka a gaban ka ba, a matarka fyaɗe, a ɗauke ka a kai ka daji, wanda ya kai kuɗi a riƙe shi, ko a kai su kai kuɗin su haɗa duka su ce a kawo mashina su kace.
Kai da kake ma wannan ta'addancin ka ma fi wanda bai yi sakata.
To kin gani, saboda haka Malama Zainab, da gwamnoni za su ma kansu adalci, su haƙura su ajiye maganar 'yan sandan jihohi a gefe, su inganta a gwamnatin tarayya ta zo ta zauna da gwamnonin nan a inganta wa'inda ake da su.
ƙasa.
Akwai sojojin ƙasa, akwai na sama, akwai na ruwa, akwai 'yan sanda, A bayan 'yan sanda, 'yan sanda kashi-kashi ne. Haka ne, Malama Zainab?
Haka.
A zo a inganta su, 'yan sa kai ɗin nan da maharba da suwaye da ai. Sannan kuma uwa uba limamai da iyayen ƙasa masu rawani. Su ne za a zo 'yan jami'ai su zauna da su, a riƙa fitar da bayanan sirri na shige da ficen baƙi a garuruwa. Malama Zainab, su zo su zauna, in baƙo ya zo ba a gane shi ba a faɗi. Ko ɗan gidan waye laifi, dagaci ko mai unguwa ya ɗauko shi a zo a gurfanar da shi a hukunta shi. Wanda ya kama a kashe a kashe, wanda ya kama a ɗaure a ɗaure, wanda ya kama a mai ɗauri na dindindin a mishi, wanda za a ci tara a ci mai tara, wanda ya kamata a tarkata shi ga baki ɗaya daga wannan ɓangaren na ƙasa a tura shi zuwa na wannan ɓangaren, a cire maganar siyasa, a cire sarrai, a cire sanayya, a yi abin da ya kamata. Ina ganin in aka yi haka, idan kika duba origin na magana Boko Haram ɗin nan, iyaye ne suka san 'ya'yansu sun ɗauki wata aƙida na daban.
Haka.
Suka ƙi faɗi, suka ƙi kwarmata bayanan sirri, aka ba su jami'an tsaro, aka ba su dama suka ƙi. Sai da abin ya shaƙe su zo wuya. Tukunna mutum zai zo ya ce ga ɗana. Sai da ɗa ya kai ga yana kashe uban shi. Sai da ɗa ya kai in aka rungumo bom ɗin aka bashi, anguwarsu zai zo ya kashe liman, ya kashe ladan, ya kashe baban shi, ya kashe mamansa, ya kashe kasuwan da iyayen suke da danginsu gaba ɗaya.
Danginsu gabaki ɗaya.
To da abin ya shaƙe su shine kaga sun zo. Kuma lokacin an yi fata-fata. Barna fa da suka mata fata-fata, in gaya miki ba ba sauran abin nan.
Ba sauran
Saboda haka Malama Zainab, da gwamnoni za su ji shawara ta, kasu ce na musu katsalandan, su duba iya adadin rigimomin da suke gabansu su gama. Gwamnonin da ake ba su tallafi su bayar har yanzu bai zuwa hannun mutane, isu isu suke raban su da su da 'ya'yansu.
Sai dai ka riƙa ji a gari ana rabo, amma kai baka san ma me ake ci ba.
Sai dai ka riƙa ji. Haka ne, kai da kake cikin ƙwaryar gari fa.
Gaskiya.
Ina ga wanda yake ƙauye.
Kuma kullum kai ke zuwa ka bi layi, ruwa da iska da komai kai zaɓe su.
Ina da wa'inda suke ƙauyakun da babu network, babu kwalbati, ba ma su san matsayinsu ba a cewa su a jiha suke a waye kuma suna kaɗa ƙuri'a. Su ba kai da kake tsakiyar ƙwarya wanda a guje zaka je gidan gwamnati, a guje zaka je, amma har yanzu ake ta fama da kai.
Baka sani ba. Wannan haka yake.
Ta yaya zaka zo ka ce, Malama Zainab, wai a zo a ce ana yin abin da ya kamata?
Allah Ubangiji ya kyauta, da fatan abin da suka tattauna zai amfane mu da ma ya kawo mana ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Amin, Malama Zainab, ai in dai da gaske suke yi irin da wannan taron da suka yi, ni na ga gaskiya a idan su. Kin san akwai sanda mutum zai zo ya nuna fa yau da gaske yake za a yi zubabban ƙwarya a tattauna abin da ya kamata. To irin yadda na ga an yi wannan gangamin, aka cire dukkan wani son kai, aka yi waye waye, to in dai aka haka, na yi imanin cewa za a iya samun abin da ake so, za a cimma gaci dukkan abubuwan da suke so. Babban abin da ke cimma yankunan su zuwa ƙwarya, tsaro. Na biyu talauci, na uku jahilci, na huɗu rashin aikin yi. Kin ga wa'innan guda huɗu: tsaro, talauci, jahilci, rashin aikin yi, Malama Zainab, duk duniya in kai yaƙi da wa'innan abubuwan, salin alin zaka cimma dukkan burin da kake da su na matasan da kake da su, wa'inda suka yi gaba, wa'inda ake so da kuma masu tasowa, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararriyar tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana, kafin nan bari mu ɗan yi ratsi.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To madalla, barkan mu da dawowa. Malam Sha'aibu, Hausawa suka yi wani kirari kan cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke, domin sai da lafiya ake gudanar da komai, in ba lafiya Ba labari.
ba labari.
To shugaban ƙungiyar likitoci na ƙasar nan, Farfesa Bala Audu, ya bayyana cewa a cikin likitoci 130,000 da muke da su a ƙasar da suke ƙarƙashin ƙungiyar likitocin, a shekarar 2023 Da ta gabata.
Da suke ƙarƙashin ƙungiyar da ta gabata.
A cikin waɗannan 130,000 da muke da shi, 50,000 ne kawai suka iya sabunta rijistansu, Lasisin rijistansu na wannan ƙungiya.
Lasisi.
Duba da ganin cewa an samu koma baya mai ɗimbin yawa a ɓarayin lafiya.
Malama Zainab, abin da ya kamata mutane su sani.
Matsalar kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan abu ne very rare, a buɗe yake. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa kowane likita guda ɗaya ana so ya dinga duba maras lafiya 600.
A ina?
A faɗin ƙasa. Kowane likita duk inda yake a faɗin ƙasar nan guda ɗaya. Mafi ƙaranci kai mafi daidai ƙiyashi wanda baya yabo ba fallasa ya duba marasa lafiya 600.
A rana?
A iya daidai yadda ake buƙata.
Ya zamana cewa mutum 600 su ne a ƙarƙashin shi.
sun ta'allaka a ɓangaren shi. In likitan ido ne, in na hanci ne, in na kunne ne, in na baya ne, in na baki ne, a dukkan abin da ya kamata. To ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Likita ɗaya tun 600. Shi ne ba yabo ba fallasa, ba zai matsa. To a ƙasar nan, Malama Zainab, likita guda ɗaya yana aikin awa 24 a wannan rahoton da kike bi.
Wannan haka yake.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Kuma likita ƙwaya ɗaya a Najeriya yana duba patients 6,000. Kin ga an samu ƙarin mutum 5,400 na alƙalman doka da Majalisar Ɗinkin Duniya take ganin ta tsara ba yabo ba fallasa a ɓangaren kiwon lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Likitoci a ƙasar nan suna shan wahalar gaske, musamman a ɓangaren dukkan wani tsari na kyautatawa da ake da su.
Wannan gaskiya ne.
Idan kika duba ɓangaren kiwon lafiya, shugabannin da suka bata sun ma ɓangaren nan fata-fata, saboda shugaban ƙasa ne duk lalacewa a ce yana tafiya London, America, Jamus, ko ina a ce yana zuwa duban lafiya. To wace farfaganda zai yi a cikin kasafin kuɗi na maganar kuɗaɗe da ake cewa an ware na maganar kiwon lafiya? Gwamnan jihar Kaduna ya ware, ina ganin, kashi 15% na kasafin wannan shekarar ta 2024 a ɓangaren ilimi. Ya yi ƙoƙari sosai, musamman a ɓangaren ba a asibitocin shaka tafi, wato primary health care ake ce Matakin farko.
matakin farko.
Cikin mambobin ƙungiyar likitoci ta ƙasa 130, 50,000 ne kawai suka iya sabunta lasisinsu a shekarar 2023 ta gabata. To lissafin da zaki, ina sauran suke? Kina ji na? To idan kika kwatanta shekarar 2023 da aka samu wannan alƙalamin, 50,000 ne suka iya sabunta lasisin, to ki kiyaye ran da kunnen ki zai ji na wannan shekarar.
Wannan gaskiya ne.
Dalili za ki tambaye ni. Wahalar da aka sha a shekarar 2023 a faɗin ƙasar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, na wannan shekara, watanni ukun farko na wannan shekarar sun ninka su sau biyu zuwa uku na abin da aka samu. Saboda haka, Malama Zainab, wannan abin is very open. Ba wani ɓoye-ɓoye. Wannan rahoton da kika zo da shi is very accurate. Kuma sai an yi sa'ar gaske wannan shekarar a iya samun kashi 50% na abin da aka samu a shekarar da ta gabata.
Wannan haka yake. Wanda duk da wancan shekaran babu matsalolin da muke fuskanta
saboda haka kuma dama mafi abin da yake ta musu da hankali kyawawan hanyoyin albashi, kyautatawa da kuma facilities, modern gadgets, wato kayayyaki na zamani da ake amfani da su na tafiyar da harkokin kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Saboda haka ku ne yan jarida, Malama Zainab, hanya mafi sauƙi ko gaya ma shugabanni wa abin da ya kamata. Wannan shine kawai.
Wannan gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko bamu gudunmuwa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai baƙonmu na wannan rana, Ni Zainab Idris muke cewa ina kwana.
Shaibu Abdullahi.